Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addaba arewacin Najeriya. Gwamnan Kano ya lashi takofin bibiyar shari'ar Abdul Jabbar Kabara har zuwa ƙarshe. 'Yan sanda sun kuɓutar da wasu mutane takwas waɗanda 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin sacewa a Katsina. Wasu 'yan bindiga sun sace ƙananan yara da matan aure a harin ramuwar gayya da suka kai. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 14 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta sake gina sabbin gidajen gyaran hali waɗanda za su ɗauki mutane 3,000 a jihohin Kano, Rivers da babban birnin tarayya Abuja. Ministan harkokin cikin gida ne ya bayyana hakan yayin da yake ƙaddamar da buɗe helikwatar gidan gyaran hali a jihar Osun. Rauf Aregbesola ya ce gwamnatin Buhari za ta gina sabbin gidajen ne don rage cunkoson da ake fama da su a gidajen yari. Za a gina sabbin gidajen ne a jihohin Rivers, Kano da babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. A halin yanzu gwamnatin ta gina wasu daga cikin gidajen wato gyaran hali yayin da tuni ake aikin wasu daga ciki. Ministan ya ƙara da cewa an gina gidajen gyaran hali a Najeriya domin ɗaukar mutane 57,278, amma a halin yanzu akwai mutanen da ke ciki har 68,747, wanda hakan ya zarce ka'idar da aka tsara. Gwamnati ta yi wa wato mutane da dama afuwa musamman yayin ɓullar cutar corona wadda ke buƙatar samun tazara a wuraren taruwar jama'a. Rundunar 'yan sanda a Katsina ta ceto wasu mutane takwas da 'yan bindiga suka sace a jihar. Kakakin 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a. Ya ce 'yan bindigan sun sace mutanen ne yayin da suke kan hanyar su ta tafiya, sannan suka ɓoye su a wani daji mafi kusa. Lamarin ya faru ne a kan hanyar Jibiya zuwa Batsari. Sai dai 'yan sanda sun tarwatsa aniyar 'yan bindigan tare da kuɓutar da matafiyan. A cewar kakakin 'yan sandan jihar, sai da jami'an 'yan sanda suka yi musayar wuta da 'yan bindigan kafin ceto mutane takwas ɗin da aka fitar. Haka kuma akwai wasu mutanen uku daga cikin waɗanda 'yan bindigan suka sace, amma ba a gansu ba. 'Yan bindigan sun yi amfani da babura ne sannan suka farwa motar da ke ɗauke da mutanen akan hanyar. Daga cikin mutanen da aka ceto akwai maza da mata da kuma ƙananan yara a cikinsu. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin ci gaba da bibiyar lamarin Malam Abdul Jabbar Kabara har zuwa ƙarshe. Gwamna Ganduje ya bayyana haka ne yayin da ya kai wa Sheikh Karibullah Nasir Kabara ziyara a jiya Juma'a. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fitar, ya ce gwamna Ganduje ya yaba wa malaman da suka yi muƙabala da Abdul Jabbar Kabara a makonnin da suka gabata. Ganduje ya ƙarfafa kalifan Ƙadiriya da cewar sun yi aikinsu na malinta kuma hakan ake buƙata daga gare su. Gwamna Ganduje ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakin da ya dace bisa tsarin doka, sannan wannan al'amari ba za a bari ya dinga faruwa a jihar Kano ba. Mako guda kenan da aka gurfanar da Abdul Jabbar Kabara a gaban kotu tare da tuhumarsa bisa zargin da ake yi a kansa na aikata wato wanda ya musanta. An zargi Abdul Jabbar Kabara da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalaman da sannan kuma wato da yin kalaman tayar da fitina a jihar Kano. Kafin gurfanar da shi a gaban kotu, sai da gwamnatin jihar Kano ta shirya muƙabala tsakaninsa da malaman Kano daga ɗariƙu daban-daban. Sai dai Abdul Jabbar bai iya kare ko da furci ɗaya da ake tuhumarsa da yi ba.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bayyana mana abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya. Ko karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin kawar da matsalar tsaro da ta addaba arewacin Najeriya. Gwamnan Zamfara Muhammad Bello Matawalle ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ya ce gwamnonin Arewa sun ziyarci shugaban Najeriya domin samun mafita ta ƙarshe akan matsalar tsaro a Arewa. Ya ƙara da cewa gwamnonin Arewa a shirye suke domin bayar da dukkanin goyon baya don ganin an magance matsalar baki ɗaya. Shugaba Buhari ya sha alwashin kawar da matsalar da ta addabi yankin tare da samar da hanyoyin da za a farfado da abubuwan da aka rasa a yankin. Gwamna Matawalle ya buƙaci sauran shugabanni da su ci gaba da bayar da haɗin kai da goyon baya don ganin an samar da mafita akan batun tsaro. Matsalar tsaro ta shafi ɓangare daban-daban kamar noma da kiwo, ilimi da tattalin arziki baki ɗaya. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya zargi masu baiwa 'yan bindiga bayanai a matsayin waɗanda ke kawo cikas akan tsaron Najeriya. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi bakuncin sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku a fadarsa. Ya ce ya kamata mutane su tattara hankalinsu waje ɗaya don ganin an shawo kan matsalar da ke damun kowa da kowa. Gwamnan ya buƙaci jama'a da su kawar da dukkanin bambance-bambancen da ke tsakaninsu don ganin an fuskanci matsalar tsaro tare da magance ta. Haka kuma ya buƙaci sauran mutane da su dinga sa ido akan mutanen da ake zargi da bayar da bayanai ga 'yan bindiga don ganin an shawo kan matsalar baki ɗaya. Yayin da yake nasa jawabin, sarkin musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar na uku ya buƙaci masu mulki a jihar da su haɗa kai da sauran masu riƙe da sarautar gargajiya don samun nasara akan batun da ake na matsalar tsaro. Sarkin ya samu rakiyar da yawa daga cikin 'ya'yan fadarsa da sauran masu riƙe da sarautar gargajiya. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun sace wasu mata da ƙananan yara a jihar Zamfara. Maharan sun shiga wato garin Ɗan Sadau da ke jihar Zamfara, sannan suka shiga gida-gida suna fito da mata da ƙananan yara.
'Yan bindigan sun shiga garin ne a kan babura ɗauke da manyan bindigu a ranar Alhamis da daddare. Daga cikin mutanen da 'yan bindigan suka kwashe akwai matan aure a cikinsu. 'Yan bindigan sun tafi da su cikin daji yayin da suka tafi da su. Ana zargin 'yan bindigan sun yi ramuwar gayya ne bayan da suke zargin mazauna garin Ɗan Sadau sun taimakawa wani soja da ya tsira yayin da 'yan bindigan suka harbo wani jirgin sojin sama a garin. A halin yanzu dai wasu daga cikin mazauna garin sun yi ƙaura domin tsira da rayuwarsu. Yayin hira wato yayin harin, wasu daga cikin mazauna garin sun rasa ransu yayin da wasu suka jikkata a sanadin harin. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Anas Usman, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.